Ki dinga sa rigan bacci shara-shara, ƙananan rigan bacci shara-shara wanda ba pant, wanda duk ake ganin dukkanin ilahirin jikinki. Mai shara-shara, ki dinga riga mijinki zuwa kan shimfiɗa. Ki riga sa kwanciya a kan gado. Idan kika zo kan gadonki, ki yi rubda ciki. Ki botsaro ɗuwawunki inda daga ya shigo zai kalle ki, burarsa ta fara miƙewa. Ki botsaro ɗuwawunki, ki kamar kina bacci. Ki kifa cikinki a kan gado kwanciyar rubda ciki. Ɗuwawunki nan yana kallon sa, ki baje, ki gwagwara ƙafanki inda dole idan ya zo sai ya taɓa ki. Wani zai tsaya a kanki yana kallon ki a haka, sha'awarsa za ta fara motsawa. Idan yana miki magana, ki lumshe idonki kamar kina bacci, kina amsawa da ƙyar cikin shagwaɓa. Haka za ki ga ya zo ya janyo ki jikinsa, ya fara wasa da ke a hankali. Ki dinga yi kina ɗan shafa shi, kina mishi kamar kina magagin bacci. Kuna wasa a hankali har ki ware, ki zo ki mishi yanda ya dace. Ki ba shi gindi ya ci, amma a tsokano sha'awa tukunna. Kar ki zauna kina jin kunyan mijinki, wai ke ai kar ya ce miki 'yar iska. To tun da ya gama ganin ki zigidar, ai kuma zancen ce miki 'yar iska ya ƙare. In ya ce miki ɗan iska, 'yar iska, shi da yake cin ki ba ɗan iska ba ne? Ai babu wannan zancen a tsakaninku, kun riga kun san sirrin juna. Kawai ki ware malama, ki ba shi hakkinsa, ki yi wasa da shi, ki gamsar da shi, ki sanya shi ya ji cewa shi namiji ne, yana tare da mace a tare da shi. Kar ki zauna jin kunya, ai ke za a ce miki 'yar iska a ina. Duk wadda kika ga ta yi aure, a haka take rayuwa da mijinta. Kuma duk namijin da kika ga ya aure, haka yake rayuwa da matarsa. Ba wanda yake yin aure ya zauna kallon matarsa ko kuma ta zauna kallon mijinta. Idan ko iyayenmu da suka haife mu ma sai da suka yi haka suka haifa. Ba haka kawai cikin ya zo ya same su ba. Ki ware, ki buɗe idanunki, ki ba wa mijinki hakkinsa. Ki kula da shi. Ki tarairaye shi, ki sa shi ya ji daɗi, ya san cewa ya auri mace, iya mace a cikin gidansa. Ki kawar masa da sha'awan wata mace a waje. Ki kawar masa da sha'awan kallon fina-finan batsa. Ki kawar masa da wasu sha'awan wasu abubuwa da za su ja hankalinsa daga kanki zuwa wani guri. Ki dawo da hankalinsa gare ki. Shagwaɓa, kirsa da duk wani abu da zai taimake ki, ki dinga yi domin ki tallafi rayuwar aurenki da mijinki.